Ƙarfe 9 na safe gobe za mu kashe Alhaji Ibrahim na Falo. Yin hakan zai kawo mana farin ciki a rayuwarmu tare da ni da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kai haƙuri.
Ba na buƙatar jin komai daga gare ki. Buƙata ta kawai shine ki bi umarnina a duk lokacin da na baki. I love you.
Me haka? Wannan haka kashe? Ahmad, ka kashe ni ka huta. Yau na yi tar da irin wannan soyayya mai cike da hawaye. Na yi alwadai da irin wannan soyayya mai cike da ɓacin rai. Me amfanin rayuwata? Me amfanin haɗuwa da masoyi irin ka? Ka sa na saɓa wa mahalicina. Duk don saboda buƙatar ka. Yanzu kuma ka zo za ka kashe iyayena? To ina so idan ka gama kashe su, ni ma ka haɗa da ni ka kashe ni ka huta. Ka kashe ni, ka kashe ni na ce.
Ba ni da niyyar jefa rayuwarki a cikin matsala. Sai dai in taimake ki. Ba ni da burin azabtar da ke, sai dai in faranta miki. Ba na so in ɓata miki zuciyarki. Sai dai farin ciki. Ba ni da hujja da zan iya kashe ki. Amma waɗancan ina da kyakkyawan hujjar kashe su. Lokaci yayi da ya kamata in sanar da ke wane ne. Lokaci yayi in sanar da ke wace ce ke. Sunana Ahmad Hashim. Haifaffen garin Tsafe da ke jihar Zamfara. Karatun addini ya kawo ni jihar Kano. Har ya kai ga na fara almajiranci. A lokacin da nake yawan almajiranci na, a nan ne na haɗu da mai gida mai kirki, mai tausayi. A lokacin da na fara wani zazzafan zazzaɓi, wannan shine farkon haɗuwata da shi.
Rayuwa ban san daɗin su baikin gana shafa ma.
Sannu ko?
Wannan ka san shi?
At Alhaji, wallahi nan ne dai na gan shi.
Subhanallah.
Inna lillahi, Alhaji, wanga ai mutuwa zai yi.
Ɗauke shi mu kai shi asibiti, ɗauke shi, ɗauke shi.
Alhaji, shigowa zai yi.
Ga hajiya cewa na dawo amma na kamata.
Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Zan koma sai da safe kenan.
A bani ma nan za a bani.
Ana za a bar ki kwana ga ki ga mama.
Da Allah ka manta fa da zancen Hajiya Kudu.
Ah, insha Allah ba za a manta.
To sai da safe.
Na gode, sai da safe.
To Allah ba mu alheri.
Sai da safe.
Ina ta bacci ma.
Ya jikin?
A jiki da sauƙi.
Babu zazzaɓin?
A zazzaɓin ya sauka.
Bakin da aka ji ɗaci? Kin san dama shi malaria haka yake kama da su.
Assalamu alaikum.
Alhaji.
Allah ya ƙara sauƙi.
San da su.
A halaci. Baka da yamma.
Na gajiya.
Na gaja. Ya mai jiki?
Ya aiki?
To Allah ya ƙara afuwa.
Alhamdulillah. Amma
Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya ƙara.
yawa. Ya mai jikin?
Sai ka tashi to ka ci abincin ko? Saboda dama yana ta cewa yunwa yake ji.
A iya haƙuri na makara ko? Ka ce sunanka Ahmad ko? Ka ce kuma kai almajiri ne.
Eh, ni almajiri ne.
Wace makarantar?
Makarantar Malam Mamuda.
Ke Malam Muhammadu mai almajirai? Okay. To Malam Ahmad, likita ya ce mun kana ɗauke da rashin lafiya mai tsanani. Idan ya tashi gaskiya za ka wahala kuma kana buƙatar kulawa. Shi ne nake so za ka zo na tare da mu in ba za ka damu ba. Ni kuma zan je in ga malaminka. Wannan yarinya ‘yata ce, ita kaɗai gare ni. Kaga in ka zo na a nan ka zama kuku biyu kenan.
Shikenan. Khadija ta samu wa.
Hajiya, ina son yaron nan a kai shi ciki ya canja wannan kayan.
To.
Ni zan je in samu malamin shi mu tattauna.
To Allah ya tabbatar da alheri. Ya mu. Sannu ka ji.
To, Alhaji, na ji bayaninka, kuma wannan abu da ka faɗa ya yi kyau, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, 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 amin.
Kuma shi wannan yaro, iyayensa mutanen nan Zamfara. Kuma zan samu ko ta waya zan gaya musu in ce ga yadda muka yi da kai.
To ba komai malam, na gode fa.
Allah ya saka da alheri.
Na gode, na gode, na gode.
Eh, da ana samun irin ku, da an ji daɗi.
Ba komai.
Eh, dan yaron ma bai isa almajirci ba.
Ubangiji Allah ba mu ikon ɗaukan wannan nauyin.
To, madalla, madalla.
Na gode. Allah ba mu, to Allah ga wani.
Eh, to, kuma Alhaji, ai haka?
Haba to Allah kai ba komai, ba komai.
To, Allah ya saka da alheri.
Na gode. To amma malam, na gode.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Masha Allah. Amma malam, na gode.
Ikon Allah. A'a, ka gani ma a nan ɗin.
Ahmad, mun gama tattauna da Malam Muhammad. Ya kuma amince ka zo na tare da mu.
Da zan taho gida na biya ta makaranta na sa sunanka a makarantar boko. Za ku dinga zuwa da Khadija. Ko ba za ka yi ba?
To shikenan Alhaji, na gode.
To, abin da ya sa muke so ka zuwa da mu saboda mu dinga kula da kai saboda rashin lafiyarka. Kaga in ya tashi za mu dinga kula da kai kai da kai.
To na gode.
To, sai ka dinga kama hannunta kuna zuwa makaranta tare, ka ji ko?
Khadija, tare za ku dinga zuwa makaranta. Kin ji ko?
Ku je ku yi wasa.
To. Gaskiya yaron yana da hankali.
Gaskiya mun tattauna sosai da
Kuma kaga wallahi za a samu.
Ba Daddy yana ka wanki da kanka ba?
Ya hana ni, amma don Allah kar ki gaya mai.
Ba zan faɗa ba, amma zan taya ka.
To sai dai ki shanya min wannan. Ah. Me kika rubuta a hannunki?
A Kadi.
Me ya kuma e kadi?
Ahmad da Khadija.
To ni ma zan rubuta Khadija da Ahmad.
To, ina so in shaida miki Kar ki manta a harhaɗa mun kayayyaki na da wuri don gobe ne tafiyan mu.
Har tafiyar ta zo? Egypt ɗin za ku ne ko kuma ta ƙasar?
Egypt mana, kin san shi His Excellency ba inda yake son zuwa in ba Egypt ba.
Wannan haka ne kan, gaskiya ne. In Allah da za a haɗa komai da komai. Sai dai mai fatan Allah ya kai ku lafiya da ku lafiya. Madalla.
To akwai wani karambani da na yi.
Kamar na me kuma?
Wallahi wannan yaron ne Ahmad.
Eh.
Na gama shirya mai scholarship mai gaba ɗaya. Zai je ƙasashen waje ya karatu in ya gama wannan.
To ai ba karambani ba ne Alhaji. Wannan abu ne mai kyau ai. Kuma na tabbata yaron nan kaga yana da ƙoƙari ko ba zai baka kunya ba.
Haka ne, kuma na san Alhaji Usman yana can a gidan shi zai sauka.
To shikenan ma Kwarai da gaske.
Kinga za a fi kula da shi sosai. Yawwa.
Allah ya saka da alheri. Allah ya tabbatar da alheri, wallahi na ji daɗi.
Sannan ƙarshen wata ke da aiki kuma za ku tafi umara.
Au, har da mu? To madalla, Allah ya saka da alheri Alhaji. Allah ya ƙara buɗi. Kuma Allah ya kai ku lafiya da ku lafiya. Allah kuma ya kai mu lokacin tafiyan mu ma.
Khadija, ina ji a jikina ke ce silar faruwar farin cikina. Koyaushe kunne na a buɗe suke, suna jiran jin alherin da zai faru da ni.
Ina ji mama na tana cewa zuciya ba ta da ƙashi, kuma tana cewa Hausawa ne suke faɗa. Ina so ka cancanta kamar kai ɗan gidan nan ne.
Zan kasance cikin kowane tsanani in dai zan faranta muku rai saboda irin kulawar da kuka bani ke da iyayenki.
Allah ka ji Ahmad.
Eh mana, eh Kadi.
Kai, tafiya ta yi. An dai dawo lafiya.
Lafiya lau wallahi. To Malam Ahmad, alhamdulillah Allah ya ban iko na cika alƙawari. Ga kamara.
Eh?
Takalmi ne aka siyo mu.
Ya haƙuri mana, ke ma an siyo miki naki.
Tana da gaskiya.
Ke kuma sarƙa na siyo miki.
Kai kai kai. Mu gani? Mu ga sarƙa taki. Eh? Gaskiya sarƙa na tana da kyau. Kai. Kai madalla. Za ta yi miki kyau kuwa. To mai ɗauke-ɗauke kenan. Sai ɗaukar hoto. Ko?
Ai na sha yin alƙawari zan siya to yau dai Allah ya cika.
Allah ya sa an cika alƙawari. Amma da ƙasar ɗin yake zuwa ne?
Da ƙasar yake zuwa.
To ana ɗauka ta. Lalle an fara aiki. Ai yayi ga kaɗan kuwa. Au, kaga wani ikon Allah. Wato ya ajiye a can kenan ko ma ina ɗauki duk gaba ɗaya falon ma. A'a, to Khadija.
Da ai sai ki rufe sarƙar taki ki je a samu a adana. Sai sallah sai ki sa ko?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Saura.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Zo mu je ki abu.
Sannun ku da zuwa. Na gajiya. Alhamdulillah. Namijin duniya.
Alhaji, mu ne maka barka da zuwa, da fatan ka dawo lafiya.
Lafiya kalau wallahi. Ah, ban tare lumfashin ku ba do Allah. Da fatan ba dai wannan magana kuka ɗauko ta ku biyo ni har gidana da ita ba.
Tabbas ita ce take tafa da mu, da fatan zaka ba mu haɗin kai.
To albarka, ba zan ba ku haɗin kai ba. Bari in gaya muku ɗaya bayan ɗaya. Ba zan yadda in jefa rayuwata cikin hatsari ba. Ba zai yiwu ina ji ina gani in ci amanar 'yan uwana, ƙasata, al'ummata ba da ni ba gaɗa haka bari. Ku canja basira. Ina tausaya muku lokacin da har za a gano manufarku. Rayuwarku za ta ƙare a gidan yari, wanda za ku barwa bayanku abin kunya.
Alhaji, ba wannan muka tambaye ka ba. Mu abin da muke nema a gare ka, kawai ka ba mu haɗin kai.
To albarka, ba zan ba ku haɗin kai. Domin ina jin kunya randa zan tashi ragobe kiyama in tashi cikin munafukai maha'inta wanda ba sa kishin addininsu. Ni ba ɗaya daga cikinsu ba ne. Kuma abin da zan ga muku yanzu, please get out from my house.
To ba ka za ka ba mu kunya ba.
Kai, ku tashi ku fita, wallahi zan kira muku 'yan sanda ko fita kuwa. Kuma ku je ku yi duk abin da za ku yi. Ba zan goyi bayan ku ba.
Me kake gani? Me ke faruwa?
Me yasa ku haka? Mun yi haka da ku? Ni ba ka ba ni wallahi ba ku ce za ku kisan kai ba. Da kun ce za ku kisan kai wallahi ni da ban biyo ku ba. Ni ba to da bayan kuɗin da kuka bani kenan? To wallahi kuɗin ku ba su yi nisa ba, suna nan a kwano. Wallahi za ni kawo kuɗin ka. To wallahi ni ba ruwana. Ba zai yiwu ba.
Iya kayan kake nan a gidan?
Eh.
Wannan kimar fa?
Sai mun ita aka yi.
Malaminka ya ce Zamfara ne garinku. To yanzu za mu mai da kai Zamfara gidanku. Shi kuma wannan gidan za mu rufe shi har sai mun gama bincike. Mun gano wannan yar tashi domin mu danka mata komai a hannunta. Saboda haka mu tafi.
Haba Amadu, menene na damuwa kanka haka da abin da Allah ya rubuto? Abin da ba abin da za ka iya yi a kai, sai haƙuri da kuma addu'a.
Na babu babban baƙin ciki na. Zan fara zuwa makarantar da bawan Allah nan ya sama mu. Amma baya raye, ballantana in saka mai da kwatankwacin abin da ya yi min.
Babu komi, in dai ana raye, za ka yi wani nashi.
Ina na yi alƙawarin, wallahi tallahi sai na nema wa Alhaji sakayya. Zan kuma nemo Khadija duk inda take, in nuna mata ba marainiya ba ce ita da gatanta. Zan kuma je Ingila in yi karatu da wannan biza. Insha Allahu za ta zama alkhairi a rayuwarmu. Kuma za ta zama ɗaukan fansa rayuka.
Ni ne Ahmad ɗinki Khadija. Ni ne Ahmad ɗin da kika sani tun a yarintarki. Bayan rabuwata da ku, na je na shiga makarancin da mahaifinki ya sama min tun daga sakandare har zuwa jami'a. Bayan na kammala ne, na dawo na duƙufa farautar mutanen da suka yi wancan aika-aika a baya. Kuma da na gano gidajensu da wajen ayyukansu da duk inda suke, shine na duƙufa wajen neman ki. Sai Allah ya taimake ni ranar da na fara ganin ki, a ranar na fara kashe mutum na farko daga cikinsu. Ki haƙuri, ki haƙuri da wahalar da na saka ki, ki haƙuri da masifar da na jefa ki a ciki. Na yi haka ne ba don komai ba, sai don ki zama shaida wajen ganin na ɗaukar mahaifinki fansa akan abin da aka yi masa. Ki haƙuri, don Allah ki yafe min.
Ina yafe maka duniya da lahira.
Alhaji Kabiru, ka yi haƙuri da niyyar kashe ka da na yi tun farko. Kuma ina miƙa godiya ta a gare ka. Na riƙe Khadija da kai tun tana yarinya har zuwa girmanta, kuma ka ɗauke ta a matsayin 'yarka.
Ba komai Ahmad, na gode.
Hajiya, ke ma na gode. Allah ya saka muku da alkhairi. Khadija, ba zan taɓa daina son ki ba. Ki saka wannan a cikin zuciyarki. Amma daga yau, na zo ƙarshen wannan kashe-kashe da nake yi.
Stop! You are under arrest.
Dan Allah kar ku taɓa shi. Bai yi laifin komai ba.
Babu komai Khadija. Wannan shine hukuncin da ya dace da ni.
Ba komai Ahmad. Zan yi ƙoƙari da duk wani damar da zan iya ganin cewa na kuɓutar da kai daga cikin wannan kangi da ka fada.
Sai ki tallafa mini ki agaza. A mai da martanin soyayya na shige cikin kunci. Rana dare duk ɗaya ne